بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 20 da daren shida, daren 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Kamar yadda muka saba a cikin wannan masallacin mai albarka mai daraja, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka ma waɗanda suka gina shi da aljanna. Muna nasihohi a cikin wannan watan na Ramadan, wata mai daraja. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadodinmu a cikinsa. Kamar yadda muke cikin wata lacca mai muhimmanci ƙwarar gaske, wadda wannan lecture ta shafi abin da samari da 'yan mata a yau da idan sun zauna a wuri ɗaya babu abin da suke tattaunawa fiye da kan wannan matsalar karin kanta. Yau insha Allahu ta'ala nasihar mu ga 'yan uwa musulmi al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har wa yau game da aure ne. Taken karatun shine ba haka ake neman aure ba, ba haka ake neman aure ba. Wato kasancewar shi aure wata ibada ce mai girma babu ko shakka, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ga bayinsa akan fuska ta wanda ke da ikon yi yayi. Sai ya kasance a yau idan ana neman auren, ana neman shi ne ba akan tafarkin Allah ba ko na manzon Allah. Duk wanda ya tashi zai nemi auren mace, babu ko shakka yana neman ta aure ne ta son zuciyarsa, yadda kaɗai yake buƙata yake neman ta, ba yadda Allah yake so ba ko manzon Allah. Babu ko shakka ya kamata mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Muke cewa ma'ashar al-ahibba, ya ku ƴan uwa musulmi masoya, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, wa'lamu, kuma ku san da cewa annakum akhta'tum at-tariq al-khitba, babu ko shakka kun saba ma hanyar da ake bi wurin neman aure a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Laysa kadhalik yukhdabu nikah, ba kamar haka ba ne yadda muke neman aure ake neman aure a sunnar Manzon Allah. Wallahi hadhihi at-tariqatu allati kuntuma tattabi'an ma anzalallahu biha min sultan. Wannan hanyar da ake bi a yau wurin neman aure babu ko shakka ba hanya bace da Allah ya saukar ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa taqulun annakum tuhibbuna albaraka fi zawajikum, kuma abin ban mamaki Waɗanda ke neman auren nan, wanda ke neman wannan aure da zai aure ta, dukkaninsu me yasa suke so su yi auren gabaki ɗaya? Don su samu rahamar Allah, su samu albarka Allah a cikin wannan auren nasu. Yana cikin dalilin da yasa suke neman aure, yana cikin dalilin da yasa za ta yi aure, za yi aure, babu ko shakka. La wallahi la yubarakallahu fi zawajikum. Idan dai ya kasance yadda muke neman aure a yau ba yadda Allah yake so ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke neman aure, babu yadda za a yi mu samu albarka a cikin neman aurenmu, babu yadda za a yi mu samu albarka a cikin aurenmu. In lam natuba ila Allah jalla fi'ilahu, har idan dai ba mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. Wa taraktum ma taf'alun, kuma ya kasance dole ne ku daina aikata abin da kuke aikatawa waɗanda Allah baya so ko manzonsa. Wal ya'lamil aba wal ummahat, ya kamata iyaye maza da mata su sani ga baki ɗayansu, waɗanda ke da iyali maza da mata da za su aurar da su, ko ake neman ‘yarki aure ko ake neman ɗanki aure, ya zama wajibi ki sani. Annallaha subhanahu wa ta'ala, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, yarakum in kuntum la tarawnahu, Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ku idan dai ku ba ku ganin shi. Wasu yuhasibukum yawma la yajzi walidun an walidihi shay'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai muku hisabi a ranar da mahaifi bai iya amfanar ma ɗansa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, ko kuma shi ɗan ya amfani mahaifin shi da wani abu. A ranar alkiyama duk abin da muke aikatawa babu ku shakka sai mun gan shi a cikin littafanmu. So ya kamata ya kasance mu aikata abin da ke alkhairi ne a cikin rayuwarmu. Idan mun aikata alkhairi, so ba makawa za mu ga alkhairi. Ya Allah ka sa mu ga alkhairi. Wa alami ayyatuhal mubaraka, ya ke wannan matar mai albarka wadda ake nema aurenta, ki sani annaki kunti takhlin bi rajul shabin. Ya kasance wurin neman aure yau yadda kuke yi ku 'yan mata a yau, haka ma a gaban iyaye, domin duk wannan laifin da ake aikatawa ana aikata shi ne da sahalewar iyaye, babu ko shakka. Domin ke da ake neman auren irki ya kamata ya kasance ki bincika me Allah yake so, me Annabi Muhammad yake so a wurin neman aure. Domin aure ibada ne, ba son zuciya ba ne. Aure ibada ne, ba fashion ba ne. Aure sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kasancewar shi addini ne, to tabbas babu ko shakka idan dai mun bincika a cikin littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah, za mu ga abin da Allah ya bayani game da yadda za a yi aure a sunnar shi, a sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yau 'yan mata wurin neman aure, idan an fito neman aurenta, keɓancewa ake yi tare da samari a cikin kwanoni, a cikin unguwanni, a cikin gidaje, bal hatta cikin makarantun ne waɗannan boko ana aikata wannan bala'in. Wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne. Sa'an nan bai cikin abin da ke sa a samu albarka a cikin aure. Ya kasance mata a yau suna keɓancewa tare da samari fi baitin minal buyut, a cikin gidaje, aw madrasatin minal madaris thanawiyat, ko kuma a cikin makarantun ne na sakandare ko gaba ga sakandare. Ko ka samu ma a ce neman auren ta yake yi, amma zai zo ya ɗauke ta a cikin motar shi, zai zo ya ɗauke ta a cikin motar shi, a can za a zauna ana zantawa, ana fira, ana taɗi da juna da cewa wai sunan neman aure ake yi. Aw ya khudhrik ala markabihi, ko kuma zai ɗauke ta akan babur in shi ne, akan me zai ɗauke ta. Babu ko shakka wannan aibi ne. Sa'an nan idan ɓoye innan saboda ma wulakanci da rashin girman da Allah ko manzon Allah da rashin girman da al'amuran aure, wata ma a gidansu za a zo, a cikin zauren gidan nasu za a shiga. Ya kai da ƙarshe idan aka samu wannan ɓoyuwar tsakaninsu, keɓanta tsakaninsu, zai kai da an yi musa jismaha, babu ko shakka zai taɓi jikinta. Aw tuzahima mankibahu mankibaha, ko kuma kafaɗar shi ta dinga gogayya da kafaɗarta. Aw yuqabbilaha, ko kuma ya kai da ma sumbatanta wannan. Aw yubashiraha, ko ya kai da rungumarta. Wai duk me ake nufi cikin wannan gabaki ɗaya? Neman aure ake yi, kuma wannan auren albarka ake so a samu cikin shi.
Ta ya za a yi a samu albarka cikin shi? Ya kasance ke ya ɗauke ki baki da mutunci, baki san darajar Allah ba, sa'an nan kimar gidanku ta riga da ta zube a gaban idanun shi. Abin ban takaici, idan ma sun aikata wannan, ƙarshe zuwa suke suna ba sauran 'yan uwansu maza labari. Ita ma saboda ba kunyar za ta je ta ba 'yan uwanta mata labari. Wal iyadu billah. Babu ko shakka wannan musiba ce da ta fuskanci al'ummar Annabi Muhammad a wannan zamanin. Domin idan mun bincika abin da ke faruwa a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba irin waɗannan ayyukan ne da muke aikatawa ba. Ya Allah ka shigar da mu. Ya kai da ma au yukallimaha, ko ya kai da ma yana dinga magana da ita, da cewa duk neman aure ne. Kan hanya zai ganta, idan ya tare ta, ta burge shi, ta yi wankan da ya ba shi shawa, ya yi daidai da daɗin zuciyar shi, ta riga da ta fito tsirara, duniya na kallonta, ba kunya, ta manta da littafin Allah, ta manta da sunnar Annabi Muhammad, ta manta da cewa za ta mutu a cikin wani yini, sa'an nan za ta koma a cikin kabarinta, sa'an nan za a tada ta gaban Allah Maɗaukakin sarki, zai mata tambaya kan wannan aibin da ta aikata. La ilaha illallah. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu san da cewa shi fa aure ibada ne, ba ganin dama ba ne. Aure ibada ne, ba son zuciya ba ne. Wannan abin shine abin da yau masu neman aure ke aikatawa tsakanin samari da 'yan mata gabaki ɗayansu. Ya kai da a samu wannan, au ya kallimaha, ko ya dinga magana da ita. Zai zo ya keɓance da ita a cikin wata makaranta, ko a cikin motar shi ne, ko a cikin zaurin su ne, ko me, ba kowa a wurin, ya dinga zantawa da ita, yana jin daɗi a cikin zuciyar shi, ita ma tana jin daɗi a cikin zuciyarta. Ayyanan fili da fili zai fito. Wasu ma saboda rashin kunyar rashin sanin Allah da rashin kunyar halittun Allah, akan titi zaka ga 'yan mata suna yawo tare da samari. Wannan musiba ce. Babu ko shakka idan har kina ganin cewa duk wanda ke a nan duniya gabaki ɗaya baya da kunya gare ki, ya kamata ce ki ji kunyar wanda gobe kiyama zai keɓance tare da ke ya miki tambaya akan abin da kike aikatawa. Me zaki ba Allah hujja? Me zaki ba Allah labari kan wannan? Na farko, babu ko shakka wannan Allah bai saukar da shi ba, ba haka ake neman aure ba. Ya kai da ƙarshe yana magana da ita, aw ya tasila biha ma'a fi fil jawwala, ko ya dinga waya da ita a cikin, wato ya dinga waya da ita through wannan waya, a dinga conversation. Duk wannan wayan da ake tsakanin samari da 'yan mata yana neman aurenta, wallahi al'azim wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne. Ya ku iyaye, ku shiga taitayin kanku, ku kiyaye dokokin Allah. Ya ke da ake neman aurenki, ki ji tsoron Allah madaukakin sarki. Idan da gaske yake neman aurenki, ya je gidan kurin iyayenki, ba ya dinga waya da ke ba. Ɗauki shekara da shekaru waya kaɗai ake yi, fira ake cikin waya. Yani aw ya tahaddatha ma'aha yani fi wasa'il ilam, ko ya dinga taɗi da ita, ya dinga labari da ita, ya dinga chatting da ita a cikin kafofin yaɗa bayanan duniya a yau, kamar irin su Facebook ko a cikin Telegram ko a ina ne ma, ko a WhatsApp ne, a dinga keɓancewa, a ɗauki awa 1, awa 2, fira kaɗai ake cikinta. Babu ko shakka wannan, babu ko shakka babban musiba ce mai girma. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu san da cewa Allah Maɗaukakin sarki baya son wannan, sa'an nan ya haramta wannan, sa'an nan wannan ba shine hanyar da ake nema aure ba a tafarkin addinin musulunci. Wallahi azum wannan aibi wurin gaske. Allah ka shigar da mu. Aw yursila laha risalatal hubbi, ko ya aika mata sako na soyayya. Wannan ya dinga tura mata sako na soyayya ta hanyar SMS, ko a ina ne, ko a cikin WhatsApp ne, ko a ina ne, duk wannan ana aikata shi, babu ko shakka. Ko a tura mata wannan written za a yi, zai tsaya rubuta, ya tattalo, ya tsaya ya subtraction da division da multiplication da miye na kalmomin soyayya da ke cikin kan shiga baki ɗaya, da wa'inda ya kwaso a cikin internet, da wasu fitsararrun apps da ake cikin waya yanzu da ake tara kalaman soyayya, ko haka ne samari? Tayyib, a tara ga baki ɗaya. Idan an tara kuma sai a zo ya tsaya ya tsara fi su ga baki ɗaya, ya samu abin da ke daidai, sai ya tsaya mashi a wannan wankin babban bargo a cikin kasuwa, sannan ya tura mata. Sai an ga cewa wannan takardar ta fita naqiyyatan, tsaftatacciya, lafiya kalau, cikin aminci. Sa'annan a je a miƙa mata, ita ma inda idin za ta fara karantawa, ta ga menene masoyin ta fara turo mata. Babu ko shakka waɗannan kalmomin da ake tura ga baki ɗayansu ƙarya ne, ba sunnar Annabi Muhammad ba ne. Domin idan dai son na gaskiya ne, gidansu zaka je, ya kai dan uwa musulmi.
Wannan shine kima gare ka, wannan shine mutunci. Ke ma idan dai ga mutunci a wurinki, ga addini gare ki, ga imani, bai kamata a ce namiji ganki akan hanya bai nemi cewa ya magana da ke. Babu ko shakka wannan aibi ne. Wa kalimatul kadhib, haka ma da kalmomi na ƙarya da ake turuwa. Fatarahu yursulaha risalatan, yani risalatan, sai ka gan shi yana tura mace abin nan risa wannan sako a cikin waya ne, a rubuce ne. Zaka ji abin da ke cikin wannan saƙon da ake turowa a cikin waya ko a cikin takarda wasu kalmomi ne na ƙarya ga baki ɗaya, wanda da za a buɗe zuciyar shi kawai wani tunani ne na da babu abun nan gare shi gabaki ɗaya, ba mai kyau ba, ko ita ma karan kanta za ta tura mashi, babu alkhairi cikin gabaki ɗaya, ƙarya ne kawai. Daga cikin kalmomin da za ka yi cimma a cikin wa'innan takardun da ake turawa, kamar yadda muka samu hadisi wurin samari hafizahumullahu jalla fi ilahu suke ba mu labari cikin wannan, zaka ga kalmomin da ke ciki ana sawo irin su anta hayati kulliha, kai ne rayuwa ta gabaki ɗayanta. Cikin fa wannan saƙon fa da ake tura fa, imma a cikin waya imma a rubuce. Anta darsu qalbi, kai ne ƙararrawar zuciya na. Anta farhati qalbi, ne kai ne wani irin farin ciki na zuciya na, wanda idan zuciya na bata ganka ba, ba ta samun nutsuwa gabaki ɗaya. Illam araka la astati'u an azuqa ghamdan, kai idan ma ban ganka ba, wannan loma wannan karankanta abinci bana iya ci gabaki ɗaya. Zaka dinga jin irin wannan. Daga ciki kuma wala astati'u an anama illa yani in tara aynayya aynayk, kuma bana ma iya samun damar in bacci sai idona ga idonka. La ilaha illallah. Illam uzawwijuka sa'amut. Wasu ma saboda ƙarya ta yi yawa, rashin san girman Allah, wata za ta iya dinga rubutowa ko shi ya rubuta mata, wallahi al'azim ni kai kaɗai zan aura, idan ba aure ka ba babu ku shakka sai rijiya. Wato cewa in ba aure ka ba mutuwa zan yi. Ina cikin abin da samari ke faɗi dare da rana da su da 'yan mata. Wannan aibi ne kwarin gaske. La naqulu shay illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kullu hadha haramun haramahu Allah wa rasuluhu. Duk wannan gabaki ɗaya haramun ne, Allah ya haramta kuma Annabi Muhammad ya haramta. Fasma'i ila qaulillahi ta'ala, ya ke wannan baiwar Allah, ki saurari fadar Allah madaukakin sarki inda yake cewa game da mata cewa ke wannan sautin naki sauti ne mai albarka, sauti ne mai rahama, wanda bai dace a ce duk wani ɗa namiji na iya sauraron shi ba. Wannan aibi ne mai girma. Allah yake cewa fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ya ku mata na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran matan mu'mine gabaki ɗayan su, kada ku dinga rausaye magana, kada ku dinga rangwada magana a duk wurin wannan mutum namiji, kada ku dinga aikata wannan. Me yasa? Saboda kada wanda ke da wata irin cuta ta munafunci a cikin zuciyar shi, wanda ke da cuta ta wani mugun aibi a cikin zuciyar shi, ya yi tamanin cewa zai iya samun dama gare ku. Mace haramun ne ta dinga lankwasa muryarta, ta dinga rangwada ta a wurin wanda ba maharaminta ba. Wannan babu ko shakka haramun ne. Ya ce wa qulna qawlan ma'rufa, ku dinga faɗin wannan magana, magana ta alkhairi wadda ke cikin yarda Allah da yardar manzon Allah. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki kuma ya ce a cikin wata aya, wa qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim. Ya kai Annabi Muhammad, ka gaya mu mu'minai su rintsa ganayensu da kallon matan da Allah haramta musu. Wa yahfazu furujahum, kuma su tsara al'aurorinsu, kada su fada cikin zina, domin zina aibi ce, Allah ka kare mu. Haka ma Allah yake cewa game da mata su ma karin kansu, wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Ya kai manzon Allah, ka gaya ma mata mu'minai su dinga runtsa ganayensu. Wa yahfazna furujahunna, kuma su ƙoƙari su tsare al'aurarsu, kada su fada a cikin haram. Haka ma aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yake cewa la yakhlu wanna rajulun bimra'atin, kada wani namiji da ya keɓance tare da wata mata, inji manzon Allah. Haramun ne namiji ko da neman aure yake yi ya keɓance tare da yake neman aurenta a cikin mota ne, ya ɗauke ta akan babur ne, ya yi meye a je a keɓance a wani wuri ne, duk wannan gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shi. Ya kamata iyaye su shiga cikin tetayin kansu, san da cewa dukkanin wannan gabaki ɗaya haramun ne, Allah baya buƙata. Ya Allah ka shigar da mu. Yake cewa kada wani namiji da ya keɓance tare da wata mata illa ma'azi mahram, sai da ɗan uwanta.
Sai da ɗan uwanta. Ya kasance idan har ka zo zantawa da ita in ne kana neman aurenta, to a bi tafarkin Annabi Muhammad shine tsira. Ya kasance mahaifinta na nan auren, yayanta na nan auren, yayarta na nan auren, ko mahaifiyarta. Idan dai za a yi zanta ta sunnar Annabi Muhammad, kuma idan kuna son ku samu albarka a cikin aurenku. Haka ma aka samu wani hadisi na manzon Allah da yake cewa la yakhlu rajulun bimra'atin, wani namiji ba zai taɓa keɓancewa tare da wata mata ba, illa kana thalithuhuma ash-shaytan, sai na ukun su ya kasance shaiɗan ne. A duk inda aka samu saurayi da budurwa sun tsaya su kaɗai wuri ɗaya, a cikin gida ne, a cikin makaranta ne, a cikin mota ne, a miye, Allah kaɗai ya san abin da zai faru a wannan wurin. Domin Annabi Muhammad ya ce shaiɗan ne zai kasance na ukun su. Wannan aibi ne a ƙyale saurayi da budurwa ba su da wata alaƙa ta jini ga baki ɗaya. Za ta iya auren shi, zai iya auren ta, a ba su aure ɗaya. Wannan babu ko shakka kuskure ne a cikin addinin Musulunci. Abin da zai ƙara nuna maka a cikin kuskuren shine wani hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An je wurin aikin hajji, da aka je wurin aikin hajji, mata da maza sun kasance suna zuwa su zo su tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da al'amuran aikin hajji. Tambayoyi da suke da su, su zo su tambaye shi fatawoyi. Ana nan kawai yana akan abin hawansa tare da Alfadl bin Abbas, wato ɗan uwan Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad. Kawai sai ga wata budurwa ta zo wurin manzon Allah, take tambayar Annabi Muhammad kan cewa mahaifinta ya tsufa, za ta yi mishi aikin hajji? Sai ita wannan budurwar sai ta dinga kallon Fadl bin Abbas, ta tsira mishi idanu, shi ma tsira mata idanu. Annabi Muhammad ya juye kanshi a gefe. Sai Al Abbas yake cewa, ya Rasulullah, me yasa kake juyar da kan dan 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 uwanka? Sai yake cewa, ra'aitu shabban wa shabba, na ga saurayi da budurwa aure ɗaya suna kallon juna, falam amin shaitan bainahuma, ban amince ma shaitan tsakaninsu ba. Wannan fa sahabin Annabi Muhammad ne, ɗa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai ƙyale wannan ba a lokacin shi. Amma wani irin bala'i ne a yau, daga neman aure kawai za a zo a wuce gona da iri cikin wannan, a zo ya ɗauke ta a je wurin fati, ya zo ya ɗauke ta a je wurin dina, ya zo a yi menene. Iyaye kuna gani, ku ji tsoron Allah. Wannan duniya ba matabbata ba ce, dukkanin wata rana za mu ƙare babu ko shakka. Ya Allah ka sa mu cika da imani. So ya kamata mu kiyaye ƙwarin gaske. Wallahu almusta'an wa alaihi tukulan. Allah shine abin dogaro kuma shine kaɗai wanda ake neman taimakonsa. Araftum ma za yakunu inda ma khalaya? ‘Yan uwa musulmi, kun san abin da zai faruwa a lokacin da aka samu saurayi da budurwa sun keɓance a wuri ɗaya, ba kowa tare da su, Allah ne kaɗai ke tare da su, sai shaidan shi ma karan kan shi. Wallahi inda idhin yabda'ul fahisha, a wannan lokacin ne alfasha ke fara faruwa. A wannan lokacin ne alfasha ke faruwa, domin aibin da ke faruwa idan kasance samari da 'yan mata suna neman aure, aksarinsu ba sa zuwa da rana. Idan da gaske ake yi yana neman aurenta, ya je ƙarfe 12 na rana, ido na ganin ido, ka je ka nemi aurenta. Amma idan da babu wata manufa mummuna cikin zuciyarka, me zai kawo ka ƙarfe 11 na dare a gidan mutane ka zo za ka zo rufi da sauransu ba? Ke idan ma kin fito ki nuna akan cewa ba ki da kunya, babu ko shakka, sannan ba ka jin tsoron Allah. Ga hadisan Annabi Muhammad, ga ayoyin Allah madaukakin sarki suna cewa duk wannan haramun ne. Idan da gaske za ke nema auren ki, zo gidanku da rana, sannan sai an ba shi izini, ba ko da yaushe zai zo ya dinga safa da mara ba. Allah ka shigar da mu. A lokacin ne alfasha ke faruwa, babu ko shakka. Wa kayf tad'i shab bin shab, ta ya za a yi a ƙyale saurayi da budurwa fi makanin wahidin, aure ɗaya, makanin khalin anin nas wasu masami'ihim, wurin da ya kasance yafaffe ne daga mutane, haka ma daga jin mutane. Mutane ba su a wurin, sa'annan sauraron su baya a wurin gabaki da laysu naka misbah. Kai saboda ma aibin da ke cikin wannan ma, idan an zo da dare ana fidar, zaka ce ma ba fitila a wurin, an kashe fitila a wurin. Zai zo ta ƙarabu kusa gare shi, ya ɗauki hannun shi ya ɗaura akan kafaɗar ta, ita ma ta ɗora kan kafaɗar shi, ko ta aza kanta akan cinyoyin shi, shi ma haka. Duk me ake taɗi ga baki ɗaya. Ya kamata mu tsoron Allah. Abin ban takaici, a gidan musulmai ake aikata wannan, waɗanda ke sallah dare da yini, waɗanda ke azumi na Ramadan, waɗanda ke karatun littafin Allah, Kina zuwa wurin tafsiri, tafsirin ki bai da amfani. Kana zuwa wurin tafsiri, bai da amfani ga baki ɗaya. Kana zaune a gida kana lazimi da carbinka, ba ta da amfani ga baki ɗaya, domin a gidanka ana aikata ɓannar da ya kai da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da bala'i a cikin wannan gidan da ba zai jaye shi ba har sai kun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah ka shigar da mu. Wannan shine aibin da suke aikatawa. Zaka ga saboda yana neman auren nata, ƙarshe mai zai faru? Ba komai ba ne saboda lalacewa ta kai lalacewa yau, ba kunya ga Allah, ba ga Annabi Muhammad, babu ga sauran mutane ga baki ɗayansu. Ya riƙo hannunta akan unguwa suna yawo suna tafiya, yana bugun kafaɗar ta, tana bugun kafaɗar shi, haka za a yi kuma neman aure ake yi. Wannan aibi ne babu ko shakka. Ya Allah ka shigar da mu. Wannan shine abin da ke faruwa. Laysa hunaka misbah, yani wata min al'aba, abin ban takaici zaka samu daga cikin iyaye almufarridin, wa'inda ke da sakaci, alladhi yaqul lahuma, wanda ma idan ma an zo taɗin a gidan shi wurin neman auren yar tashi, yaqul lahuma, zai ce musu: in faragtum, idan kun ƙara abin da kuke yi, faghliqil bab, to ki kulle ƙofa sai ki shigo a cikin gida. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa hadhihi musibatun idma, wannan musiba ce babu ko shakka mai girma. Ya Allah ka shigar da mu. Wannan aibi ne babu ko shakka. Sa'annan kuma alam ta'lamu ma waqa'a bi Yusuf nabiyullah ibn nabiyullah ibn nabiyullah alaihi musallam? Ba ku san abun da ya faru ba ga annabin Allah dan annabin Allah dan annabin Allah, wanda aka raba kyau biyu aka bashi rabi, kamar yadda ya zo a cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ba ku san abun da ya faru da shi ba? Hina ma rawadatu allati huwa fi baitiha, a lokacin da wannan matar da yake a gidanta, imra'atul azizi, matar ministan nan da ta neme shi da ya alfasha da ita, hina ma rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi, ta nemi da cewa ya zo ya biya mata buƙata wannan karin kanta, ya zo ya alfasha da ita, annabin Allah fa. Wa ghallaqatil abwab, ta kulle kofofi gabaki ɗaya, wa qalat, tace mishi: haitu lak, na baka dama kaina gabaki ɗaya, kai duk abin da ka so kai da ni. Qala ma'adallah, Annabi Yusuf ya ce: kai, ina neman tsari a wurin Allah. Ta ya za a aikata irin wannan aibin, irin wannan bala'in? La af'aluhu, ni kan ba zan aikata shi ba. Yace shi kan yana neman tsarin Allah. Bal yani ya ini billahi alaikum ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, al-yawm kaifa yujadu mithlu Yusuf? Ta ya za a samu irin Annabi Yusuf a yau? Saurayi ne wannan, ya mallaki hankalin kashi. Budurwa ce wannan karin kanta, sun tsaya a wuri ɗaya, a cikin mota ne, a wani wuri ne, ko a ɗaki ɗaya ne aka ba su suna zantawa da juna. Ta ya za a ce irin wannan bala'in ya faru wanda ya faru da Annabi Yusuf? Anya za su iya mallakan kawunan su? Kaga shi ma na mai aibi ne mai girma kwarin gaske, babu ko shakka. Akwai da ke bani labari da muke karatu da ita, take cewa a gidanta wani dan uwanta ya zo, da ya zo kawai ya ce Allah ta bashi dama, ya zo da yake nema aure ne, za su dan zauna su zanta da juna. Kawai su ta ba su falo. Bayan ta shigo a cikin falon, ta je ta ɗauko wani abu a ciki, ko da ta cin mishi ya haya irin mutane. Wannan wani irin bala'i ne karin kashi. Wannan fa shi ke faruwa fa. Amma iyaye sun san wannan na faruwa kuma ba magana ga baki ɗaya. Wannan shine bala'in da ke faruwa. Kaga wannan aibi ne mai girma kwarin gaske. Ta ce musu: la, ba gida na za a aikata wannan ba, a tashi a fita wallahi. Suna cikin aminci karin kansu aka musu wannan bala'in. So wannan akasari shine abin da ke faruwa. So ya kamata mu kiyaye dokokin Allah cikin wannan. Bisa ga wannan muke cewa yani la naqul innahu la yudri mithlu Yusuf, ba muna cewa ba a yi samun irin shi, bal hadha khatarun azim, wannan hadari ne mai girma, domin an kan junction da ke da wahalar kubucewa, junction da ke da wahala, wato wani titi ne aka wanda ke da wahala ƙetare shi, babu ko shakka. Bisa ga wannan, fasma'i barakallahu fiki, ya ke wannan bayar Allah, Allah madaukakin sarki miki albarka, ki saurara. Kullaman araki ra'aki, duk wanda ya ganki, mina shabab, daga cikin samari, ala shari'i, akan hanya ya ganki, akan titi ne, kin dawo daga makaranta ne, zaki je makaranta ne, ya ganki ya biyo ki, la ta takallamihi, kada ki mishi magana, kada ki mishi magana, wala tanzuri ilayhi, kada ma ki da ko duban shi ki gabaki ɗaya, kada ki dake dube shi, bal quli la, sai dai ki gaya mishi, falyati ila ahliki, ya zo wurin iyalinki, ya je gidanku, domin ke mai mutunci ce, ya je gidanku. Wali ya'lam annaki ghaliya, kuma ki gaya mishi cewa, ki nuna mishi akan cewa ki ja aji a wannan halin da cewa ke mai tsada ce.
Ba a bar wargi bace, ba a battara bace akan hanya da duk wani manqusa da mutaraddiya da nadiha, duk wani lankwasashe, wani bankadadde, wani waye zai ta dake akan hanya ya ce ya nemi abin naki. La, ke ba a bar saisuwa bace, mai mutunci ce, mai daraja ce. La tushtara bi thamanin, ba iya sayanki da kuɗi, wala bi jahin, ko da mulki ko da matsayi. Warihi, ki ga ki nuna mishi cewa annaki hayya, ke mai kunya ce, afifa, mai mutunci, mutadayyina, mai riko da addini. Fa hadha laysa min makarimul akhlaq. Ki nuna mishi cewa ke ki tsaya akan hanya ya magana da ke, wannan bai cikin halayen kirki, wannan mummunan hali ne, babu ko shakka. Fa in kana yuhibbuki fillahi, idan ya kasance yana son ki dan Allah ne, wa yuhibbu zawajiki fillahi, kuma yana so ya aure ki ne dan Allah, sayulki bi ahliki, to ya zo wurin iyalanki, ya zo wurin mahaifinki, ya zo gidan ku, wurin ƴan uwanki. Wa illa, idan ba haka ba, idan dai ya kasance ba dan Allah yake son ki ba, so babu ko shakka, fala tarainihi, wallahi alazim ba za ki gan shi a gidanku ba. Amma idan Allah yake son ki, babu ko shakka zai zo. Ya hamatallahi, ya ke wannan baiwar Allah. Wa alamu ya ayyuhal abuwain, ya ku wa'annan iyaye guda biyu, ku san da cewa ku da ke son aurar da ƴarku, za ku aurar da ita, inda ma jaa ahadul li khidbati ibnatikuma, a lokacin da wani ya zo neman auren ƴarku, yani falyadkhul fil bait, idan ma har ya zo neman nata, akwai da sunnar Annabi Muhammad ta yi bayani, ya zo neman auren ta, ya ganta yana son ta, ba fa wai ya tsaya a can waje ba shekara da shekaru suna soyayya, sai da ya kare lalacin da yake yi, su kare ga baki ɗaya, ya fito neman auren ta. Da mina cikin aibin da ke faruwa a yau, za ka ga saurayi da budurwa sun shekara shekaru suna soyayya, sai da ƙara lalacin da yake gabaki da ita, an ƙara sabon Allah, an yi zunubi kala kala, sannan za a fito da su kayan munafunci na an gani ana so a ce ana son ta, tun yaushe ganta ne yana son ta, ya ƙara duk abin da yake aikata ita a can waje. Ya Allah ka shigar da mu. So idan ma ya zo, ya zo tare da iyalansa, mutanen shi. Idan ya zo, a shiga cikin gidan, a zanta, a tattauna ga abun da ya kawo mu. Babu wani kawo wani kayan an gani ana so, wannan baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yi mishi izini ya shiga a cikin gidan. Idan ya shiga a cikin gidan, sai ya je ya ganta. Ita kuma inda zai ganta, ta yi wanka, ta ci ado, shi ma ya ci ado karin kanshi, ta sanya tufafi masu kyau. Wannan shine sunnar magabatan musulunci. Idan ya zo, sai a ba su dama su keɓance da juna, amma fa wurin keɓancewar hawa nan a bi sunnar Annabi Muhammad, aƙalla a samu ana hangen su duk abin da suke aikatawa a wannan halin. Sai a keɓance, a tattauna, ya yi magana da ita, ita ma ta yi magana da shi, ya ganta ta gan shi. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad. Idan kuma Allah ya datar da junansu ga baki ɗaya a wannan halin, inda ma ja'a liru'yatiha, lokacin da ya zo ganinta, thumma in wafaqa Allahu bikuma, idan Allah ya datar da ku, falillahi alhamdu. Thumma yudrabu bi yawmi iqdin nikah, sa'an nan a sa ranar daura aure. Babu wani a daga lokaci za a yi meye meye da sauransu, la, babu zuwa lunch, babu zuwa dinner, ba zuwa party tare da ita, ya batta nan a gidansu. Idan ya zo ganinta, ya shigo a cikin gidan, a ba su su zanta. Kuma a wannan wurin a samu mai hankali, mace mai hankali ko cikin iyayen, su zauna nan a wurin, a ba su wuri nesa su dinga tattaunawa. Wannan babu ko shakka zai kare banna mai yawa. Rashin wannan ne ya ja samari da 'yan mata suke banna mai yawa, babu ko shakka. Ya Allah ka shigar da mu. Wannan shine abin da ake buƙata a aikata. Idan ya ganta, Allah ya datar da zukatansu gabaki ɗaya, yana son ta, tana son shi, Allah ya sa wannan tsakaninsu gabaki ɗaya, wa habatu dain bas laysa hunaka shay'un ba'daha illa nikah. Babu abun da ya kamata a yi a baya sai menene? Aure. Wallahi hadhihi hiya sunnatun nabawiyya, wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad. Haka za fa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, haka ne manzon Allah ya aikata wurin auren shi, ba a samu wannan bannar ba. Ya aurar da iyalan shi, ba a samu wannan bannar ba. Sahabban shi masu darajar su ma ba a samu wannan aibin ya faru ba. Ya kamata mu koyi da Annabi Muhammad, mu ji tsoron Allah a cikin rayuwarmu, mu kiyaye wannan. Idan an zo neman auren irku, a daina wannan bannar da ake yi. Ya zo ganin ta gida, idan ya zo kuma ba wani fita. Amma iyaye wasu mata saboda kwaɗayi, za a zo gidan a je a yi wasu ledodi na munafunci, za a zo a kawo mata ta ɗauka, ita kuma saboda mugun kwaɗayi ko idan ta ɗauka kuma a riƙa da sauransu, a ɗan ga ɗan albarka ne, meye meye, addu'a kala kala da sauransu ba.
Ya Allah, ka shirya da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ya ba mu yaƙin koyi da sunnar Annabi Muhammad. Ya kamata mu dinga aikata wannan. Ya kamata mu nisanci al'amuran Yahudawa, domin duk wannan gabaki da sharrin su ne. A nan muke cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.